Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 107. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Ƙasa ƙasa Manal ta ce masa, "Ga abincinka, zan koma, Ummu na jira na." Sauri ya ce, "Ummu kuma bata wuce gida ba?" Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, kuma za mu ɗora. Murmushi ta ce masa, "A nan za ta kwana ai, za ta yi min gyaran suna. Shi ne ta ce ne maka sallama ma tun yanzu." Kallon ta ya sosai kana ya ce, "Yanzu dai ana nufin ni kaɗai za a bari a ƙaton ɗakin nan, bestie. Sai wani abin ya zo ya bani tsoro?" Murmushi ta masa mai sanyi da ƙayatarwa tare da ja masa hanci kaɗan ta ce masa, "Yau dai wayanka ba zai yi aiki ba, bestie. Da da kake kwana kai kaɗai har na kwana 10 a Saudiya fa. To kama shirya 43 za mu kaga kwana 120 kenan kuma ko?" Da sauri ya ce mata, "Kar ki damu kanki, ai tare za mu yi abin mu 43 ɗin. Iyakaci dai mu ƙarasa shi kina aman laulayi." Da sauri ta wawuro idanuwa tana tashi a jikinsa ta ce, "Laulayi kuma, laulayin me?" Wani shegen murmushi ya sakar mata, idanuwansa na shigewa tamkar mai jin baccin da yake cikin maye, ya matso fuskarsa gab da ta ya fara shinshinan wuyarta. Muryarsa na fita ƙasa-ƙasa sosai ya furta cewa, "Cikin wasu twins ɗin nawa mana, bestie." Sai kuma ya fara sakan mata kiss a wuya. Jikinta na neman fara amsar saƙonsa, a hankali ta ture shi baya kaɗan. Da yake nashi jikin ya fara saki, sai ta samu ta miƙe. Idanuwansa ya limshe ya buɗe yana sakin murmushi da kaiwa kwance yana kallonta. Ita ko tamkar wadda ke jin kunyar sai ta ƙi kallon nasa. Abincin ta nufa kawai tana faɗin, "A zuba maka?" Da ƙyar ya amsa mata da cewa, "Kar ki damu, je ki, kar Ummu ta ga na riƙe ki da yawa. Ki masu twins kiss in ji a bikin ji?" Kai kawai ta iya jinjina masa, ya bi ta da kallo yana cije laɓansa tare da limshe idanuwansa. Sai kuma ya kai hannu ya ɗan dafe cikinsa da ke masa ciwo. Kwana 10 kacal a takure yake wallahi. Ya sa ma ya ce ta je ɗin, in ba haka ba komai zai iya faruwa. Ga dakta ta gaya masa ainihin hutun da zai bata ko dan CS ɗin jikinta. Dan ma Manal ɗin na da jiki mai kyau ne fa. Dan yanzu haka idan ba gaya maka aka yi ba za ka ce CS aka yi mata ba. Ya daɗe kwance yana ƙullawa da kwancewa kafin ya tashi ya ci abincin ya shirya ya fita don Arke na jiran shi. Ga telansu zai zo kawo ɗinkin da za su yi amfani da shi gobe idan Allah ya kai mu, da shi da Siyaye Fauzan. Dan suna fa sosai aka shirya da yafi na wani bikin auren ma. Ba shirin kowa ba ne kuma hakan sai Arke dan ya sake bakantar mami. Ai kuwa nata yayi baki. Dan tunda CAS suka baro sashinta take shan kuka. Anti watsar da ita tai kamar ma bata gani ba. Dama wannan karan kaf danginsu babu wanda ya zo. Ita kaɗai ce a sashin sai uwan Gala da Nuratu. Da ƙarshe dai allurar da ake mata ce ta saka ta baccin dole. Ko sanda Siyaya Fauzan suka shigo gaishe ta ma ta yi bacci abinta. Tari mura ne yake so ya kama ni? Yau da ya sake ba an sami yanda ake so. An kuma kwantar da kai ma babban yaya. Shi kuma bai nuna mata komai ba, yana mata fatan shiriya. Abin da kawai ya taɓa masa zuciya yanda ɗazun tana bashi abinci take binciken Amira da mummunan kallo. Ya fahimci ita ma kuma Amira ta lura. Dan ya ga sanda ta shafe cikin da addu'a har abin ya so saka shi murmushi ma. Wannan abin ya saka shi ji a ransa, dole ya saka masa ba ido a kan cikinsa. Dan bai san me take rayawa ba. Shi ko wallahi akan cikin nan na jikin Amira zai iya faɗa da kowa. Ciki har da ita kanta Amira ɗin ma, balle wata sahiba can. Ta rufa ma kanta asiri kawai. Idan ma ba ta son ɗan ko ‘yarsa ta kau da kai kawai su zauna lafiya. Amma yin yunƙurin cutar wannan ne zai nuna mata ainihin asalin kalarsa. Haka da ya je ma Amira sallamar kwanciya ya dawo, sai da sahiba ta canza farka har da yin magana a kaikaice. Ya ji ta sarai amma ya watsar da ita don shi irin wannan shirman ba a yin sa da shi. Kaɗan daga aikinsa ya watsatsaka ta ɗakinta wallahi. Ita ma fahimtar hakan da sanin halinsa ya sa ta kama kanta. Dan magana ta Allah a buƙace take da shi, ga magunguna tana sha har da na tsiya. Sai kawai ta basar da komai ta miƙa wuya. Eh, lallai da gaske Hajiya Shuwa ta shirya tsaf. Don kuwa gyara na jijjiga zukatan makiya ta yi Manal a wannan daren. Dama ga kyawun da jego ya saka ta, ga kuma canjin iskar inda suke. Hatta gashinta da lalle duk a daren jiya gyara su aka yi. Har da kukanta kuwa a gyaran kai, don a duniya Manal ta tsani taɓa kai.
A hakan ma sai da Didi Shahida ta yi mata masifa sannan. Ƙunshi kam tana bacci ana zana mata ‘yar gata. Hussein shine mai rigima sosai. Ko da ya farka madara suka bashi ya sha ya koma baccinsa. Hakan ya ba su damar yin komai yadda ya kamata. Kitso dai sun san ba yadda za ta yi ba, shi yasa babu wanda ya gigin cewa a yi mata. Washe gari aka saka ma yara suna Muhammad da Ahmad. Sunayen da babban yaya ne ya zaɓa musu. Yara sun sha addu'o'i yadda ya kamata tare da albarka da fatan alkhairi. Kasancewar Manal ta koma bacci bisa umarnin Hajiya Shuwa, bayan sallar asuba bata farka ba sai 10. Daidai lokacin da gift ɗin Daddy da na yaya Yazid ke isowa gidan Darma. Babu wanda bai jijjina al'amarin ba, don kuwa dai sun taka rawar gani ƙwarai da gaske. Su gwaggo kuwa ai neman zarewa suka yi, ga hassada ga mamaki. Sai kawai sai Luba ta saka kuka, ashe bata ga komai ba, don kuwa yanzu ne aka fara wasan. Su kansu shida sun ji daɗin abin da su daɗin suka yi. Duk lokacin haihuwarsu yana yi musu tagomashin arziki. AA kam sai ya rasa abin faɗa, sai dai kuma gift ɗin Yazid fa ya sosa masa rai alamar jin kishi. Sai da babban yaya kwaɓe sa da nuna masa Yazid fa yanzu a matsayin yayan su Manal yake. Sannan ko babu komai ya taka rawa a rayuwarsu. Ya kamata ya cire ma kansa kishinsa. Tabbas AA ya fahimta. Ya kuma gane ya so yin ajizanci ne irin na ɗan adam. Na haka ya sauke ajiyar zuciya kuma tsarkake ransa akan kyautar. An gama murnar na su Daddy da sanya albarka, kayan barkar uwar miji Hajiya Fatima Abubakar Darma, wato Ummu Mrs. Aliyu Darma, suka iso sashin Manal. Kayan barka ne a matsayin uwa, a kuma matsayin uwar miji. Iyo, ‘yan rikicewa suka yi. Kai, ba su kawai ba, hatta su Shahida mutuwar tsaye suka yi. Kai, anya kuwa ahalin Darma sun san ciwon kuɗi kuwa? Wannan al'amari kamar ba da wahala aka tara su ba. Wannan kayan barka na uwar miji sun rikita kowa, sun kuma shiga midiya yadda ya kamata. Manal ma sai da ta yi hawaye. Tana sake jinjina al'amarin wannan baiwa a zuciyarta. Tabbas har abada masu halayya irin ta Ummu ba za su taɓa taɓewa ba a duniya da lahira ba, insha Allahu. Tsabar son ƙarasa tarwatsa zuciyar Mami haka Sahiba ta ɗauki komai a waya, duk da ita ma fa bakin ciki ta furanta yake, ta je ta nuna ma Mami. Ko da Mami ta so ƙin kalla sai uwan gala ta zabga mata harara. Ai da sauri ta amshi wayar tana kallo, hawaye na ciko mata idanuwa. Sai kuma ga anti ta shigo tana jinjina al'amarin da sake labarta ma Mami komai ba tare da ta damu da yanayinta ba. A nan kuwa AA gagarumin walimar taro suka shirya na iya su maza suke shirin tafiya. An gayyaci mutane daga sassa daban-daban da kowane bikin albarka a tara mutane haka. Shugaban ƙasa kanshi zai halarci wajen. Tun daga garin Allah ya waye Manal bata ga AA ba. Amma Didi Amal ta sanar mata ya shigo tana bacci. Kuma an kai masa kofi ya ce a haɗa masa. Breakfast kuma zai yi da su babban yaya, an shirya musu a waje. Da haka ba su bashi ba. Sai wajen ƙarfe 11 ya kiran wayar Shahida ya ce a shirya yara don da su za a je wajen walimar. A lokacin yake tambayar Manal ta tashi? Wayar kawai ta saka wa Manal a kunne, daga can zai sake magana ya ji muryar Manal ta sallama. Sai ya shiru kawai yana sauke ajiyar zuciya, cikin sanyin murya ta ce, "Ya kwana bestie?" Shi ma ƙasa ƙasa ya ce mata, "Shalele, kin tashi lafiya?" Murmushi ta mai sautin da har ya ji tare da faɗin, "Yau kuma sabon suna na samu, Abi." Har cikin ransa ya ji sunan Abi ɗin ya ratsa shi, ya ƙara mai da muryarsa makoshi sosai kana ya ce, "Bestie, kin wuce shalele ai. Kawai na rasa me zan ce ne na tsaya iya nan. Shi ne kin tashi ko ki kira ni ma na ji muryarki ko?" Murmushi ta kana ta ce masa, "Ka yi haƙuri, yanzu yanzun nan ina tashi, alkhairin Daddy da Ummu ya ɗauki hankali na matuƙa. Amma kana raina. Yanzu kuma mai kwalliya ce ta zo za a shirya ni." Da sauri ya ce mata, "Ni kuma wa zai shirya ni?" Murmushi ta ce masa, "Ai ka zama Abi, da kanka za ka yi ko?" "A'a, ban yadda ba. Ke ma aikin zama Ummu amma za a yi miki? Please ki zo ki shirya ni ko kuma na ki zuwa walimar." Bestie, rigima fa babu kyau fa. Ta faɗa tana yar dariya ciki ciki da ta nemi sake kwance masa lissafi. Babu arziki ya ce mata, "Ke shikenan, bari na shirya, ga siya yana kira na. Zan shigo na ganku kafin na wuce."
Kafin ma ta ce komai ya yanke kiran. Ta yi murmushi don sarai ta gane halin da yake ciki. Ta san halin mijinta zuwa yanzu. Ta gane duk yanayin da zai iya shiga. Ita har tsoro take ji ta gama jegon nan, balle gashi CS nema. Yanda ta juriya da cikin ya saka ta, ta san yanzu ba lalle ne ta iya da fitinarsa ba. Amma Allah ya bata ikon kwatantawa dai. Kamar yadda ya faɗa, bayan ya gama shiryawa sai gashi ya shigo musu. Lokacin za a fara zana mata tata kwalliyar. Dole mai kwalliya ta fita ta ba su waje don wallahi tsoron AA take yi. Idan ya haɗe fuskan nan babu alamun rahama, ga kwarjini da cika waje. Dole ka ji shakka da tsoronsa ma kai tsaye. Dan irin mutanen nan ne marasa ɗaukar raini. Rana ta ga yana wasa da Manal, abin ya jima yana bata mamaki. Wato soyayya daban ce. In ba ita ba me zai karya lagon AA har ya yi mata murmushi da dariya da matsokana? Ai sai dai soyayya. Tana fita kuwa ya sakar wa Manal da ke kallon sa galala murmushi mai sanyi. Sai kuma ya shiga takowa a hankali har isuwa inda take zaune a kujerar mai kwalliya. Tun daga kan haɗaɗɗen takalmin ƙafarsa mai shegen kyau da ɗaukar idanuwan mai kallo ta fara bi da kallo. Har izuwa bugaggen tattausan yadin jikinsa izuwa disainan agogonsa ƙirar Mawat Kamfani. Sosai ɗinkin ya zauna masa a jiki ya fidda ainihin buɗaɗɗen jikinsa na ingarman namiji. Sai rigar saman kayan da zai ɗaura a hannunsa tana ninke. Ba babbar riga ba ce, an yi ta dai like 'yar shara, sai dai rigar ciki da ke jikinsa dogon hannu ce. Hulan ma bai saka ba, tana hannunsa tare da 'yar saman rigar. Lu ta sauke idanuwanta akan kyakkyawar fuskarsa da gashin kumatunsa ke kwance lif-lif alamar samun gyara. Har izuwa labbansa. Sannan ta sauke cikin tsakiyar idanuwansa da ke kallonta a sangarce. A hankali ta sake lumshe nata idanuwan ta buɗe a cikin nasan dai. Tabbas ko maki ya kalli mijin nata ya san yayi kyau. Ainihin madarar kyau kuwa. Karan farko ta miƙe kawai ta rungume shi a tare suka sauke ajiyar zuciya cikin shagwaɓa da kulawa ta ce masa, "Mijina daban ne a cikin mazaje. Sai dai ina kishin kwalliyar nan da ba ni kaɗai zan ganta ba." Murmushi sosai yana sake ƙanƙame ta. Cike da sanyi murya ya furta cewa, "Umarni kawai zaki bayar a canza shigar nan sai a canza, bestie." Murmushi ta mai kana ta ce masa, "Ba zan ce a canza ba saboda yau ranar farin cikin mu ce. Ranar da bayan ta auren mu ita ce ta biyu a tarihin da ba za mu taɓa mantawa ba. Yau bestie na ya zama cikakken uba har na 'ya'ya biyu." Murmushi kana ya ce mata, "Ni ma bestie na ta zama cikakkiyar uwa har ta 'ya'ya biyu." Dariya suka sanya a tare ta amshi rigar ta saka masa har da hular. Sannan ta saka masa turare duk da ya saka daga nasa ɗakin. Wajen yaran ya je da aka gama shiryawa sun yi kyau sosai kamar kalashe su. Haka ya durƙusa ya musu kiss ya bata ta yi musu hotuna da shi da su. Ita ma ta shiga suka yi, sannan ya kwashi yaran suka fice tana bin shi da kallo fuskarta da murmushi. Shi ma ya jaddada mata ta yi kyau kafin fa ya dawo. Ba ƙaramin abin kallo AA ya zama ba, daga wajen 'yan gida har ma da ahalin Darma. Daga mazan har matan, kai har 'yan matan gidan Challawa sun gama yadda Manal ta kwashe komai. Nebras daga baki ɗaya ta kasa zama a sashinta saboda shi ji ta zuciyarta ta mata nauyi. A kaikaice ta dinga masa hotuna ba tare da ya sani ba. Ba ita kaɗai ba, Nuratu ma ta raɓe a gefe tana kuka sosai. Kuka irin na kayi nisa ɗin nan na har abada. An yi hotuna a tsakaninsu su mazan kafin su Abbas suka fito da tawagar su Baba Sardauna. Dan daga walima su Baba Sardauna za su wuce Kano ne. Abin da zai baka mamaki ya tabbatar maka sun kulli mami a rai. Babu wanda ya shiga duba ta. Kai hatta matan da suka yi kwanaki a gidan babu wanda ya ko kalli sashin mami. Anti kuma faran-faran suke mata, babu wani abu da suka nuna mata sam. Dama shi Abba sai ka rantse ya ma manta da mami na raye. Ko kallo sashin ta bai ishe shi ba. Ummu kaɗai ce ta je ta dubo ta yau da safe. Dan jiya da ta shiga har ta yi bacci. Ita ma Ummu ɗin bata ji ba ma saboda mutane. Gaisuwar kawai suka yi ta fice. Aiko sai da mami ta yi kuka, musamman ganin yadda Ummu ɗin ta yi wani shegen kyau da sake komawa 'yar shekara 40 can. Uwan Gala ta dinga zuba mata kirarin da ya nemi kassara zuciyar mami. Kai da kaga Ummu ka san tana cikin farin ciki da kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Tana fita uwan Gala ta dinga ma mami dariyar mugunta wai ta ruɓe ga Ummu na lokacinta. Ba ƙaramin kyau dattijan suka yi ba.
Suka sake amsar yaran suka sanya musu albarka. Tun da safe da suka iso aka kai musu sashin Abba. Sun fi awa 2 kafin a mai da su. Sai kuma yanzu da za a wuce da su walimar. Uncle Lamido da Yaya Foza ne suka ɗauke su. Lokacin da suka iso hall ɗin da za a yi walimar ya gama cika da manyan jigajigan ƙasar. Abokan kasuwanci da abokan karatu. Na Abba, na babban yaya, na AA, na Yaya Fozan. Sai 'yan uwa daga Darma Family. Su 'yan girdik ba su da yawa sosai. Sai tawagar Daddy shi ma dan yayo gayya sosai. Allah sarki Babu, sai ya ji kuka ya zo masa. Ya wulaƙanta 'ya'yan shi, gashi Ubangiji ya ɗaga darajarsu ta inda ba su yi tsammani da zato ba. Yanzu duk yawan wannan taron domin haihuwar jikokinsa ne kawai. Ya'ya ya je ya gaishe su cikin girmamawa da rusunawa. Dan duk da haushin Babu da ya jima yana ji, bai taɓa tunanin wulaƙanta shi ba. Kai shi fa duk abin da ya shafi Manal komai muninsa baya iya wulaƙanta shi. Sai dai idan ka taɓa masa ita ne kai ma fa zai taɓa ka. Su Sila an yi gayu a kayan da su Jahida suka ɗinka mishi. Har ya ɗan fara kilin. Shi yasa ya sa ma ransa wallahi ba zai koma girba, ya zo gida kenan. Hannunsa AA ya kama babu wani damuwa. Sile sai washe baki yake yi, ɗan gayu ya kama shi. Haka ya dinga zaga manyan mutane suna gaisawa hannunsa riƙe da na Sile. Kafin suka zauna inda aka tanadar masa. Sai kuma Sile ya ji duk ba zai iya zama a tsakiyar su AA ba. Cike da wayo ya zame ya koma kusa da Babu. Sosai Babu ya ji daɗin abin da AA ya yi a kan Sile. Dan yana fatan ma yaransa shirya kamar sauran 'yan uwansu. Ba su suka aikata laifin ba, su ne suka aikata. Yana fatan iya wanda suka girba daga lalacewarsu ta baya zama iyakar kenan. An ci an sha cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Manyan malamai suka yi lectures masu kaɗa zuciya akan haƙƙin 'ya'ya da tarbiyyarsu da ke kan iyaye. Sai Babu ya ji tamkar da shi ake. Ba shi kaɗai ba, kusan kowa a wajen sai da ya tsargu. Musamman manyan da ba su da lokacin damuwa da abin da yaran suke aikatawa a cikin al'umma marasa kyau ko saɓanin haka saboda kuɗi da mulki. Wani ma sai yi watanni bai ga ɗan shi ba ko yatsa. Daga baya aka yi hotuna sosai. A nutse aka zagaya da yaran wajen iyayen ƙasa suka sa musu albarka yadda ya kamata. An yi rabon agoguna ƙiran Mawad kuma masu nauyin gaske, ba na talakawa irinmu ba. Don hatta su Sila ba a tsallake ba, duk da dai ba su san darajar.
Ina matan da suke da ƙiba amma iya ta sama ba su da hips, wasu kuma ba sa buƙatar ƙibar, iya hips kawai suke buƙata. To muna da ingantaccen magani na ƙara hips sadida. Shi hips kawai yake ƙarawa, baya saka ƙiba. Idan dai har matsalanki hips ne kawai, to ki yi amfani da wannan ingantaccen maganin na ƙara hips. Sannan muna da mai tula-tula na gyaran nono. Mai tula-tula sabon maganinmu ne na gyaran breast amma na ruwa, shi sha ake yi, ba irin wanda kuka saba sha da madara wato sabaya ba. Wannan na ruwa ne kuma cikin sati 2 kacal za ki sha mamaki. Sannan akwai mai tula-tula na haɗiya, akwai wanda ake haɗiya. Duka waɗannan sababbin product ne duba da yanda mata suke min complain akan ba sa iya jurar dama magani da madara, wasu ma ba sa shan madara, ba sa shan zuma. To wannan shi na sha ne na ruwa, cikin sauƙi za ki ɗiba ki sha, cikin sati 2 ki ga aikin maganin. Sannan akwai na haɗiya wanda kina tashi da safe za ki sha, sai kuma da yamma idan za ki kwanta ki sha, shi ma kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a ni ba na sai da maganin bature, kowane talla na sai na faɗa. Magungunan Hajiya Mira na gargajiya ne. Sannan duka magunguna na na gyaran nono ko na gyaran hips ko na ƙara ƙiba, duka masu shayarwa suna iya shan maganina, ba shi da wani illa. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, da Turanci 081 42 80 0199 ko kuma 081 63 92 33 33.
Shi ne 08163923333.